Masu kallon mu, kai tsaye daga filin saukar jirgi kenan da ke nan na Aminu Kano, inda gwamnan Edo State ya zo domin ya haƙurƙurtar da Kanawa, ya jajanta musu irin wannan abu da ya faru na kashe-kashe da aka yi na mutanenmu a kudancin ƙasar nan ta Edo State. Shine gwamnan Edo yanzu haka muke tare da shi. Tare da shi akwai mai girma deputy gwamna, Comrade Aminu Abdulsalam, inda za a tafi domin a je a haƙurƙurtar da iyayen waɗannan mutane da kuma sanin a gaggauta a ɗau mataki na shari'a kan inda ya zo domin ya ba da haƙuri, haƙurƙurtar da Kanawa. Bata kawai bata a san fito. A tare da shi akwai mai girma deputy gwamna wanda ke ya ja ragama domin zuwa airport a taro shi domin a haƙurƙurtar da al'ummar jihar Kano abin da ya faru a daidai wani lokaci na kwanakin baya.
اللهم إنا نحمدك ونستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى.
Jama'a, assalamu alaikum. Ya kuri. Su ko ne hanya, hanya Allah ya sani. Ko saboda mene sai Allah ya sani. Gobe Allah ya sani. Jiya Allah ya sani. Ba haka ba? Amma Allah ya baka, Allah ya doka. Ba haka ba? To, wallahi zai samu justice. Zai samu justice. Yanzu akwai arrest 14 persons. Suna da police. Insha Allah, komi zai daidai. By the grace of God, komi zai daidai. To, na gode, na gode. Na gode.
Da mai girma gwamnan jihar Edo ya yi. Kuna ji da yana gaya muku duk abubuwan nan da suka faru, Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala shi ya bar wa kansa sani. Amma dai shi ya sani cewa dukkaninmu Allah ne ya yi mu, kuma Allah ne ya raba mu, ya nufa za mu fito a addinai daban-daban, a kuma wato ƙabilu daban-daban. Saboda haka yana ƙara jaddada ta'aziyya gare ku, yana kuma ƙara jaddada muku irin alkawarin da ya yi, wanda ya ce za su je su tabbatar da cewa an yi. Muna fata, muna addu'a Allah ya sa a cika. A wannan lokaci mun samu jadawali na sunaye na waɗanda muka rasa, musamman daga Kibiya mun rasa mutum shida, daga nan Bunkure mun rasa wajen mutum bakwai, mun kuma samu waɗanda suka samu raunuka wajen mutum uku. Haka kuma ko a Rano, kamar yadda muke gani, an rasa mutum biyu, gashi nan a rubuce, kuma wasu sun samu raunuka. A ƙaramar hukumar Garko nan ma mun samu wasu waɗanda suka rasa ransu, mutum biyu da kuma mutum ɗaya da Allah ya sa yana da sauran kwana. Haka a Dawakin Kudu nan ma mun samu mutum biyu, ɗaya ya tafi, Allah ya ji kansa, ɗaya kuma ya samu rauni amma dai yana nan da rai. Waɗannan mutane, in Allah da za mu nemi dukkan iyalansu, za mu zauna da ai mun faɗi Kibiya, baka ji ba ne. Kibiya muka fara faɗa, mutum shida ne suka rasu a Kibiya. Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su. Muna kira gare ku, musamman matasan nan da muka gani a yau.
Matasan nan ku 'yan aƙida ne. Matasan nan ku masu son zama lafiya ne. Matasan nan ku masu mutunci ne. Kuma duk inda muke muna ƙoƙarin mu kare mutunci. A ci gaba da haƙuri, a ci gaba da zama lafiya. Duk inda aka ji wani abu wanda ke iya kawo hargitsi, ga jami'an tsaro nan. Haƙƙinsu ne in an gaya musu su fito su tabbatar.